Da kuma kalman shahada da la ilaha illallah ko?
Na'am.
To kafin shi Tijjaniyan ya zo, zuciya bai tsarkaku ba ne ko kuma ba a ce la ilaha illallah?
Kafin Tijjaniya ya zo, zuciya tana tsarkakuwa. Akwai hanyoyi daban-daban na tsarkake zuciya, kuma ana cewa la ilaha illallah, amma ai hanya ce ɗaya daga cikin hanyoyi. Yanzu idan ka tambaye ni na ce maka ga maganin ciwon kai sabo, sunan shi Panadol, sai ka ce min kafin Panadol ya fito ba a ciwon kai ne kuma ba magungunan ciwon kai? To sai in ka bani amsan wannan tambayan, sai in baka amsan kafin Tijjaniya ya zo ba a cewa la ilaha illallah ko ba a tsarkake zuciya.
Ka ta malam, maimaita magana mu ji don na wani rubutu.
Na ce ɗarikan Tijjaniya ɗaya ce daga cikin ɗarikun tsarkake zuciya. Ka ce kafin Tijjaniya ta zo ba a tsarkake zuciya ne, ba a cewa la ilaha illallah? Na ce ko ciwo zuciya ba ta ciwo ne? Na ce haka ne, kamar yadda rai ma, jiki ma yakan yi ciwo, amma har yanzu sababbin kamfanonin magunguna ake yi suna ba da maganin ciwon jiki da dai the same ingredients. Waɗannan abubuwan da ake haɗawa a yi maganin, kila kowanne yana da wani salo, yana da wani abu wanda aka gano cewa kila a wancan abin an sami wani abu wanda ya fi na wancan, ga wani hanyar maganin wanda ya fi na wancan. To yadda jiki ke ciwo, haka zuciya take ciwo, kuma ake da hanyoyi daban-daban na tsarkake zuciya, na gyaran zuciya, wanda su ake kira ɗarikun sufaye.
Na farko, idan na fahimci akramakallah, ta ce mini kafin Panadol ya zo babu ciwon kai ne?
Eh.
Amma an kirkiro Panadol ko?
Eh, an yi Panadol da the same ingredients kuma kila da aka yi Phensic. Kuma aka yi Panadol.
Maganan shi ne, a lokacin da ake shan magani na ciwon kai, ba wuya itatuwa ne da sauransu. To amma kuma sai aka gani ba su da inganci sosai kamar na Panadol ɗin. Za ka kirkiro Panadol wanda zai kawo da wannan ciwo cikin gaggawa.
Shi kuma Cafenol fa da Phensic.
To Eh, ina zuwa dai. Tun da haka ne, ana so a ce addinin Musulunci daga zamanin Annabi zuwa sahabbai bai inganci ba tukuna sai da Shehu Tijjani ya zo?
Ba haka ne maganan ba, ɗan uwana. Watan kana tambaya, ina baka amsan tambayanka. Da tambayan da zaka yi mun, sai ka ce shin manzon Allah ya yi wannan abubuwan ko bai yi ba? Watan kamar yanzu in ka ce mun kafin Imamu Malik ba a fikihu ne ko ba a alula ne, ba a sallah, da Imamu Malik ya zo da mazhaban Malikiya, to sai in baka amsa kamar irin na wancan na ɗariƙa. Ko kafin masu karatun Qur'anan nan, yanzu misali a Qur'ani zaka ji ana cewa qira'atu Hafsin an Asim. Baka taba tambaya shin kafin Hafsu da Asim ba a karatun Qur'ani ne, da kira'an wa ake yi? Kira'an Warshu. Kafin Warshu ba a karatun Qur'ani ne, da kira'an wa ake yi? Kira'an Ibnu Kathir. Kafin Ibnu Kathir ba a karatun Qur'ani ne, da kira'an wa ake yi? Mazhaban Malikiya, mazhaban Shafi'iyya, duka waɗannan mazhabobi ne. Sahabbai sun fi kowa ilimi, amma ba sahabin da zaka tambaya farillan alola nawa ne ya gaya maka, babu. Ba sahabin da zaka zo ka ce farillan alola nawa ne ya ce guda kaza ne, saboda ba irin karatun su ba kenan. Su irin karatun su kawai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi alola a idan su, sun ga ya yake yi, sun ɗauki abin gaba ɗaya. Amma shi karatun farillan alola nawa ne, sunnonin alola nawa ne, farillan sallah nawa ne, sunnonin sallah nawa ne, wannan namu ne na yan baya. Saboda haka zuciyarmu ne take irin wannan ciwon har da za a yi mata wannan tsarkakewa. Amma na sahabbai ai mazaje ne ai.
To idan sahabbai ba su san meye farillan alwala ba, idan sahabbai ba su san menene wajibi da kuma yadda ake yin sallan ba, sun ga dai ana yi suke yi. To ta ina aka samo asalin menene farilla, mai sunna?
Ba abin da na ce ba kenan. Na ce ba za ka tambaye shi farillan alola nawa ne ya ce maka kaza ne ba. Ba bai san farillan alola ba. Su sahabbai ilimi ya daga fita malam kala uku ne. Akwai ilimin da ake ce ma ilmul yaqini, akwai ilimin da ake ce ma ainul yaqini, akwai ilimin da ake ce ma haqqul yaqini. Mutumin da ya gani aka yi a gabansa ya gani, shi baya bukatan buɗe takarda ya koya. Shi manzon Allah ya yi a gabansa alolan, saboda haka shi ya fi kwa sanin yadda ake alola. Amma mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi a gaban mu mun gani ba, to mu ne muke bukatan mu ɗauki takarda mu karanta mu koya, mu gane ga farilla, ga yadda ake kaza. Shi a gaban shi aka yi, a gaban shi aka yi sallan, ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Saboda haka duk wannan karatun da zaka yi a takarda shi baya bukatan yi. Shi ne abin da ake bayani.
Shi Sheikh Tijjani shi a takardan yayi karatu ko kuwa shi ya gani ne?
Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya yi karatu a takarda, sai da duk malaman duniya suka ce wannan malami ne wanda ba yana cikin malaman da babu irin su a zamanin su, duk malaman duniya na zamanin sa.
To idan muka duba kace yayi karatu, to kuma abu biyu ne manzo Allah ya bar mana wanda za mu yi karatu.
Na.
Qur'ani da sunnarsa.
To tun da shi ne ya bar mana, shi kuma Sheikh Tijjani shi ya bi ya karanta. Me yasa kai ba za ka bi wayannan din ka karanta ba, sai ka bi abin da shi ya gaya ma?
Allah ya gafarta malam, wannan tambaya naka tambaya ne na mare ilimi. Shi Qur'ani da Sunna su manzon Allah ya bari. Amma daga cikin Qur'ani da Sunna akwai hanyoyin istinbati daga Qur'ani da Sunna. Kamar yanzu in ka ce ma mutum ga tsakuwa ga kwalta, je ka gina mun titi. Ina ganin wannan mutumin zai ce wannan mai maganan bai da hankali, saboda su ma bature tsakuwa da kwalta ya yi amfani da shi ya gina titi. Akwai ilmoma dan a gane Qur'ani ilimi kila ya fi 100. Dan ka gane sunna ilimi nau'i daban-daban daban-daban sun fi 100. Dole duk ka san waɗannan ilmoman sai ka gane Qur'ani da sunna. In ka ce kai da kanka zaka koma cikin Qur'ani ka samo hujja, ka koma cikin sunna ka samo hujja, to da wani ma'aunin da wani ilimin zaka shiga cikin Qur'ani ka samu hujja? Baka san nasikh da mansukh ba, baka san wanne ya riga sauka da wani, baka san am da khas ba, baka san muqayyad da mutlaq ba, da wani ilimi zaka gane sunna? Baka san cewa wani sunna ne ta share wacce ba, wace sunna ne aka saukar da ita dan dalili khasi, wani sunna ne aka saukar da ita dan kowa da kowa ba, wace sunna ce aka saukar da ita ta share wata ba. Dole duk mutum ya san wannan, wani hadisi ne ya fi wanne inganci, dole duk ka san wannan. In ka ce a'a zan dogara da malam wane ne wurin sanin wanne ya fi wanne inganci, har yanzu dai ka koma wurin malam ka dogara da wani. Dan me kai ba za ka yi amfani da ilimin kanka ka koma ka gano wanda ya fi wani ingancin ba? Saboda haka wannan dai magana ne na malamai.
To shi ne abin da nake faɗa.
Na'am.
Idan ka koma Qur'ani da Sunna, kai kanka zaka gano abin da yafi.
Allah ya gafarta malam, ba a cewa ka koma Qur'ani da Sunna. Wato Qur'ani da Sunna ana komawa Qur'ani da Sunna kai tsaye tare da amfani da wasu ilmoma da dama. Kai kadai haka ba za a ce kawai ɗauki Alqur'ani, ɗauki hadisan manzon Allah, je ka ciro hujja yadda kake so. To yanzu sai ka koma Qur'ani da Sunna, kawai ka koma cikin hadisi da Sunna. To kana ganin zaka iya warware matsalolin addini, zaka iya gano komai da komai? Akwai abubuwan da ba a Qur'ani da Sunna suke ba, sunan su ijma'i. Akwai abubuwan da a'a a Qur'ani da Sunna ake ciro su, amma hanyoyin ciro hujja a Qur'ani da Sunna, dan an ce ijma'i shine abin da malamai suka yi game ne, ba shi a Qur'ani ba shi a hadisi, sai malamai suka yi yarjejeniya cewa wannan abin ai aiki da shi, ba ya Qur'ani ba ya Sunna. Akwai abin da ake ce ma kiyasi, akwai abin da ake ce ma maslaha, masalihul mursala, akwai abin da ake ce ma istishabi. Wannan duka abubuwa ne na ilimi masu zurfi. Shi kanshi yanda ake ciro hujja daga Qur'ani da Sunna din kala huɗu ne ko kala biyar. Akwai abin da ake ce ma nassi qarara, watan ka ga gashi a Qur'ani nassi qarara, wannan ɗaya ne kaɗai daga ciki irin abin da kai kake magana. To akwai abin da ake ce ma dilalatun nassi, wato abin da za a fahimta daga nassi. Akwai abin da ake ce ma iktiba'un nassi, abin da nassin yake buƙatuwa zuwa gare shi. Akwai abin da ake ce ma isharatun nassi, watan isharar nassin. Zan baka misali. Imamu Shafi'i aka tambaye shi wai menene mafi ƙarancin kwanakin da ciki in mace ta haihu da wannan cikin za a ce ɗan nan nata ne, na wannan uban ne. Wannan ba za ka same shi a cikin Qur'ani ko sunna kai tsaye ba. Sai Imam Shafi'i ya ce to, sai ya ce to bari in ɗauko ayan nan na Alƙur'ani wanda ta ce wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, watan da cikin ɗaukan cikin yaro da shayar da shi wata 30. Da kuma wannan hadisi ayan Qur'ani ita ma da ta ce wa fisaluhu fi amaini, watan shayar da yaro shekara 2. Sai in cire ita shekara 2 daga wata 30, sai na samu wata 6, sai na ce to mafi ƙarancin ɗaukan ciki wata 6. Wannan isharar nassi ne. Akwai abin da ake ce ma mafhumul mukhalafa, watan abin da ake fahimtar shi ta sabanin abin da aka ambata. Na ce yau ka zo gidan rediyon jihar Yola, ina nufin yau kar ka kasance a gidan rediyon jihar Kano. Misali ƙarfe 12 ne maka a gidan rediyon jihar Yola, to ina hana ka zuwa gidan rediyon jihar Kano ƙarfe 12. Ana ce mishi mafhumul mukhalafa, ta mafhumin saɓani. Wannan duka ilmoma ne masu zurfi, alaga wata malam. Don
haka gafarta malam, ni kuma ina da wani dan tambaya na.
To Allah ya sa na sani.
A wannan sunnonin manzon Allah da kake magana, idan yanzu a maganan da kai, ina ga watakila baka fahimci Sahih Buhari ba, baka fahimci Sahih Muslim ba. Mu ɗauka yanzu ka ɗauki fiqh, ka ɗauki Qur'ani, ka je ka ɓoye shi, aka baka Sahih Buhari. A wannan Sahih Buhari za ka fitar da Qur'ani ka haɗa shi complete ɗinsa, saboda akwai shi a cikin Sahih Buhari, wannan sura ta sauko a rana kaza, ga waɗanda suke gwajin, ga sura kaza, ga sura kaza, za ka iya haɗa. Ina zuwa dai. Sannan wannan fikihu din, the same thing a cikin wannan hadisin Sahih Buhari Muslim za ka iya fitar da fikihu.
Amin ni ko malam.
Na'am.
To saboda haka duk waɗannan abubuwan da ake magana nan shi yasa manzo Allah ya ce ku koma ga sunna na da Qur'ani kawai. To yanzu kana so ka ce kai baka iya karatun Sahih Buhari ba, kai baka iya karatun Sahih Muslim ba, kai baka iya karatun Qur'ani ba, sai ka je a marhaban Tijjaniya kafin ka iya.
Wasan ana gafarta malam, ka yi haƙuri. Wanda kake magana da shi kana buƙatar sanin tarihinsa kaɗan. Wanda kake magana da shi ya haddace Sahihul Bukhari a kansa.
A kansa.
Saboda haka ba magana ne bai san Sahihul Bukhari ba. Maganan ka da cewa ilimin Qur'ani duka yana Sahihul Bukhari, wannan ba gaskiya bane, ko Qur'ani duka yana Sahihul Bukhari ba gaskiya bane. Zan baka misali. Ba kai ba, da duk malamin da kake tunanin ya koyar da kai wannan karatun, dan karatu ba wahayi ake ma mutum ba, koya yake yi. To idan wani ya koya maka wannan karatun da kai, to ina so ka je ka ce ba wannan wanda ya koya maka ya fito maka da sunayen surorin daga Sabbi zuwa Nasi, sunayensu a cikin Sahihul Bukhari.
Babu su.
Sunayensu duka daga Sabbi zuwa Nasi. Ya nemo maka sunayen.
Ba za
Sunayen a ce suratu kaza, suratu kaza, suratu kaza da sunayensu. To duk wanda yace zai nemo maka ba a Sahihul Bukhari ba, ko sahihin shi shi kan shi ƙarya yake.
A karaba kalla, hadisai nawa Sahih Buhari ya rubuta tun da ka haddace?
Allah shi gafarta malam. Hadisan da zai cikin Sahihul Bukhari ba tare da maimaitawa ba. Ba tare da maimaitawa ba, 4,600 da wani abu in ji bai haƙi. Amma a haƙiƙa, a gaskiyar magana, 3,800 in ji Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani. Wannan su ne haƙiƙanin hadisan Bukhari ba maimaici. Amma hadisan Bukhari da maimaici, bari in ƙarasa. Bari in ƙarasa. Hadisan Bukhari da maimaice 9,000 ne da wani abu. Watan maimaice shine ya kawo hadisi a nan ya ƙara faɗin shi a wani wuri. Sannan Sahihul Bukhari gaba ɗaya ya ƙunshi hadisai nau'i uku. Nau'i na farko ana kiran su ta'aliqat, watan hadisan da yake allakawa ya ce qala fulan, qala fulan, qala rasulullahi, qala sahabi wani, qala tabi'i wani, muna kiran su ta'aliqat. Sannan Bukhari ya ƙunshi hadisai kai tsaye wanda yake ruwaitan su daga wane, daga wane, daga wane, daga wane akan sharuɗansa. Sannan a cikin Bukhari har yanzu akwai hadisan da za a fitar da su da istikhrajin Bukhari, kuma watan hadisai ne ga su dai ba lafazin su baya cikin Bukhari, amma ma'anan su yana nan a cikin Bukhari. Masu mustakhraj kamar Abu Nu'aym al-Asfahani da ya mustakhraj akan Bukhari sun fitar da waɗannan hadisan. Bukhari ya wallafa littafin sa daga hadisai 300,000, 100,000 ingantattu, 200,000 masu rauni. A daga cikin 100,000 ingantattun nan ya tsamo wannan hadisi 9,000 da wani abu bil mukarrar, ko 4,600 inji Imamul Baihaqi.
To ba malam, kai daidai, amma kai daidai, amma ina so in gaya maka duk karatun kan nan a university ka yi shi, ba za ka yi gardama ba. Ko malam za ka yi gardama. To ina zuwa. A sai Buhari ya fi ƙarfin abin da kake faɗan nan. In ba ka yi university ka yi Islamic studies ba, babu wanda zai faɗi abubuwan da kake faɗan nan duka.
Wannan karatun ba a university ne a yana yi a gaban malami na ne, Sheikh Ibrahim Salih Al-Husaini.
To Ina zuwa a karama kalla.
Radiyallahu anhu. Na'am.
Sai Buhari ya fi ƙarfin a ce mutum ya haddace shi, idan kuma ka haddace to bari in ka maka ɗaya.
shi ka a zaune da ɗaya daga Na'am.
Wata rana wani mutum ya zo wajen manzon Allah Tsira da aminci Allah su tabbata gare shi.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Yace na zo ne ka gaya mini menene matsayin ubana wanda ya mutu.
Wannan hadisin baya cikin Sahih Bukhari, yana cikin Sahih Muslim. Kana so ka kawo hadisin Hammad ibn Salama wanda ya ruwaito shi daga Sabitul Bunani daga Anas ibn Malik, wanda ya zo yace aina abi, yace abuka finnari, yace kai ba ina babanka, yace inna abi wa abaka finnari, da babana da babanka duk suna wuta. Baya Sahih Bukhari, baya cikin sharuɗan Bukhari, dan Hammad ibn Salama gaba ɗaya ba hadisin shi a cikin Bukhari, hadisansa suna cikin Sahih Muslim ne. Wannan hadisin yana cikin Sahih Muslim, amma unfortunately in muka hau ma'aunai na sanin hadisi sai muga ko da hadisin yana cikin Sahih Muslim bai inganta ba, domin Hammad ibn Salama ta din shi wanda ya ruwaita hadisin daga Sabitul Bunani da wannan lafazin shine Abdurrahman ibn Mahdi, ɗaya daga cikin manyan malaman jarh wa ta'dil, malamin Imam Ahmad ibn Hanbal, malamin Yahya ibn al-Qattani, malamin Ahmad ibn Hanbal ɗin, malamin Yahya ibn Ma'in. Wannan bawan Allah ya faɗi akan cewa lokacin da ya fita ya je Abadan, shi Hammad ibn Salama ya dawo, to an cusa hadisai na ƙarya a hadisai shi. Daga cikin irin wannan hadisan Hadisan Hammad ibn Salamata, shi wanda ya ruwaici wannan hadisin. Daga cikin irin waɗannan hadisan ƙaryan da aka cusa a cikin hadisansa akwai hadisin da yana nan a cikin littafin Ibn Furak, Mushkilul Hadisi wa Bayanuhu, wanda yake cewa Allah ya yi kansa da zufan doki. Daga ciki akwai hadisin da yana nan Ibn Taymiyyah ya ruwaice shi ya turi 70, Ibn Qayyim al-Jawziyya ya ruwaice shi a cikin littafin Shahadil Arwahi ila Biladil Afrahi ya turi 70, cewa wuta za a yi lokacin da za ta ƙare, za a yi a ranar tashin kiyama bayan an gama ɗan wuta sun shiga wutan, aljanna sun shiga aljanna, za a yi lokacin da kuma zai zama babu wuta, ita kuma ta ƙare.
Wannan ingantacce ba ne.
Eh to ai dai hadisan dai shi wanda ya ce babana da babanka suna wuta ne. Shi wanda ya ruwaici wancan shi ya ruwaici wannan a ka'idan malaman hadisi.
To a karamar a karamar kalla, menene ma'anar sahihi?
ya zama To ma'anan sahihi yana da faɗi. Alhamdulillah, wanda kake magana da shi ya wallafa littafi akan ma'anan sahihi.
Yawa.
Ya wallafa littafi, ina da littafi mai baiti 1000 akan ma'anan sahihin hadisi.
To.
Alhamdulillah, ba godiya ne ga Allah ba alfahari ba. In an ce hadisi sahihi shine wanda ya kuɓuta daga illoli 3 zuwa 5. Illa na farko, isnadin shi ba inqifa'i. Illa na biyu, babu mutum mai rauni a cikin shi, watan mutumin da ake tuhuma da ko dai watan fasikanci shine kaman adalan shi kenan, ko fasikanci da wasu abubuwa, ko haddan shi, raunin haddan shi, dabtuhu kenan, watan yana da ƙarfin ƙwaƙwalwa wanda ya ruwaice shi, yana da halaye masu kyau na addini, sannan kuma isnadin shi ba yankewa, sannan can cikin matanin kuma da ka san waɗannan sharuɗan guda biyu shine ya kuɓuta daga shuzuzi, watan ya zama ba hadisi ne wanda ya saba ma hadisan da suka fi shi inganci ba, sannan kuma ya kuɓuta daga illa. In an ce illa shine ba hadisi wanda ya saba ma wani abu na ilimi ba. Misali akwai wata ka'ida ta ilimi shahararriya wanda mutane suka santa, ko wani abu wanda yake shahararre, ko ya saba da wani ka'idar larabci ne inganci ko makamantan wannan, shi ake cewa illa. Idan
ka fahimci menene sahihi. To abin da yake bani mamaki ni yanzu taɗi da kai sai yana tuna mini university karatu Islamic studies lokacin da muke wannan ya gardama da wannan, wannan ya gardama da aka. To ina so in tambayi malam, me yasa tunda haka ne, me yasa kace sahihi Buhari yana da rauni tunda kuma gashi an ce masa
sahihi? Ai ban ce Sahih Bukhari yana da rauni ba, amma Sahih Bukhari ma ni da nake magana da kai na wallafa littafi, alhamdulillah, na ciro mutane waɗanda a cikin Sahih Bukhari ma suna da rauni, suna da yawan gaske. To amma ba Sahih Bukhari muke magana ba, Sahihu Muslim muke magana. Hadisin Sahihu Muslim ne na Hammad ibn Salamata. Shi Hammad ibn Salama ne yake da rauni. Duk malaman duniya sun yi ijma'i. A Bukhari akwai hadisi 80 masu rauni, a Muslim akwai hadisi 160 masu rauni. Kuma duk malaman hadisi sun san wannan magana na duniya.
Ba wai an sani ba, su wanda suka haddasa suka rubuta wannan sahihin, Sahihu Muslim da Sahihu Buhari, su suka faɗi ga masu rauni ai ga ingantattu wanda suka sani. To a karama kalla ina zuwa. A tunda waɗannan abubuwa ka san Sahihu Buhari, ka san Muslim, to menene kuma na maganan Tijjani?
La hawla wala quwwata illa billah. Ai wanda ya san Sahih Bukhari da Muslim shine ma zai maganar Shehu Tijjani. In baka san Sahih Bukhari da Muslim ba shi zai sa ka ƙi maganar Shehu Tijjani. Amma in ka san Bukhari da Muslim to za ka riƙe waɗannan dariƙu na bayan Allah riko mai ƙarfi, riko mai inganci, saboda ka san cewa wannan shine lallai yake kan wannan turban Sahihul Bukhari da Muslim din.
Malam, akwai wanda kuka zo tare ya ce kana buƙata mutane su buga waya su ma tambaya.
Ba laifi, ba laifi.
Irin. To ma sauraro za ku same mu a layin masu hankali. Kuma ban san cewa zan zo in haɗu da malam kai ba yau ka zo ka ɗauke ni ba zata, ka ɗauke ban shirya ba. To hello?
Hello.
Ina gajiya.
Lafiya.
Wa ake magana?
Hajjaji.
To muna jinki.
Ina wa malam sanda zuwa kuma na ji daɗin bayanan da yake. Da fatan don Allah wani lokaci zai sake samun lokaci yi wa mutane irin bayanin nan sosai da wanda suka kaucewa hanya su gane me ake nufi. Da Allah kuma ya ƙoƙare ma mutane bayani masu wanda in ya ce masa da wa idon nan ko har ya musu bayani ya gane.
Eh. To mun gode. Amma a karama kalla.
Na'am.
Idan wato akan tsinci wani abu, idan ka ga wani abu a inda bai kamata yana na wajen ba, sai abin ya baka mamaki.
Na'am.
Ina mamaki wannan iliminka da kuma baka shiga izala ba, ya aka yi?
Ai ilimi shi yake hana shiga izala. Ilimi shi yake hana a shiga izala.
Ai ala gafata malam, ni ba malami bane, almajirin malamai ne. Muna dai neman ilimi a hannun malamai, ba mu gushe ba. Amma in kana karatu mai zurfi, ai ba yanda za ka yi ka ce Allah yana zaune a wani wuri, yana tattare akan wata kujera, yana tashi daga wurin ya koma wani wuri, ka ce ma manzon Allah mutum ne irin ka, ka ce ma manzon Allah da shi da kai ɗaya ne, ka ce mashi envelope ne, ka ce mashi, ka ce iyayensa suna wuta, ka ce ai mutum ne ilimi, ka ce babu fifiko tsakanin mutane. Allah ga yanan manzon Allah ya gaya mana karamomin waliyai ba iyaka.
Hello, muna jinka.
Awa, Umar ne daga Hulaire.
To, muna jinka.
Ina gode malami na, ina yi murna da zuwa sosai.
Sai bari masu sauraro nan na karɓe muku tukuna. A karaba kalla, na ji kamar ka ce manzo Allah ba mutum bane.
Mutum ne ba kaman kowa ba. Manzon
Allah ma ba kaman kowa bane ai. Ni ma yanzu ai ba kaman ka bane.
A'a, to wannan maganan kana buƙatar yin istighfari a kansa. Ana maganan manzon Allah ne, ba maganan wasa ake yi. Saboda kai muna maganan manzon Allah mai ladabi kawai. Manzon Allah mutum ne ba irin sauran mutane ba. Bai kamata in an ce manzon Allah mutum ba irin sauran mutane ka ce ai kai ma ba haka bane. Sai awa kuma.
To ai
kowane mutum ya yi ba abin da ake nufi ba, abin da ake nufi ba kenan. Ana nufi a wurin matsayi, Allah ne ya faɗi wannan. La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'da, kada ku sanya addu'an kiran manzon Allah a cikin kamar yadda kuke kiran junanku, wato mutane irin ku. Manzon Allah ne faɗi wannan, ayyukum misli, ayyukum ka hay'ati, wanne ne a cikin ku irina? Ku na sauran mutane ne, ni daban ne da ku. Shi mutum ne wanda Allah subhanahu wataala da kansa ya tarbiyyance shi, mutum ne wanda Allah subhanahu wataala da kanshi yake ilmantar da shi, mutum ne wanda yake zuwa aljanna ana duniya ya je ya dawo, mutum ne wanda yake ce ma wane kai kana aljanna, wane kai kana wuta, mutum ne wanda yake zama a tsayuwa ɗaya ba da labarin duk abin da zai faru har ranar tashin kiyama, mutum ne wanda yake kaki mutane su riƙa dandan cafewa, sahabbai suna shafawa Ba mutum ne
a kalla. Kai daidai. kai daidai tunda ka ce manzo Allah wasallam.
sallallahu alaihi
To a ka ji ka ce Ubangiji ba a zaune kan kujera ko yana yawo ko menene, a ina Ubangiji yake a karama kalla?
Ubangiji yana inda ya cancanci matsayinsa da girmansa subhanahu wa ta'ala. Amma a Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ar-rahmanu alal arshi stawa. Amma wannan kalmar za mu fahimce ta gwargwadon fahimtar girman Ubangiji. Watan tunda misali in an ce sarki ya hau gadon mulki, ba kana tunanin za ka je fada ka sami sarki a kwance a wani gado bane, sarki kenan. Amma in na ce Bello yana gadon asibiti, kana tunanin za ka je ka same shi a wani nau'in gado. Ashe gado a nan a wurin Bello na asibiti ba irin gado ne a wurin sarki mai sarauta ba, to balle kuma ubangijin halitta. Saboda haka kowace kalma, ni fanni na yi karatu har zuwa watan dokta a cikin fannin ma'anan salon magana, watan abin da turawa ke ce ma stylistics.
A ina kai wannan karatu a karama kalla?
Na yi PhD a Jami'ar Bayero Kano.
Jama'a, ban gaya muku ya university ba.
Ban karasa maganan ba ai. Ban karasa maganan ba.
To, ci gaba, ci gaba.
Yawa. To, idan aka yi magana, kowace magana, kamar yadda na san kai dan boko ne, Noam Chomsky ya zo da wata ka'ida da yake cewa akwai wani abu da na surface structure da deep structure. Kowace jumla tana samun ma'ananta ne bayan an faɗe ta, kuma ta saba da ɗaya jumlar. Saboda haka abin da suka harhaɗu, kalmomin da suka harhaɗu suka haɗa jumlar, sai su ba da ma'anan jumla. In aka jingina gado da Ubangiji, sai ya zama gado mai ma'anan da ya dace da girman Ubangiji da nazaha, tsarkaka irin na Ubangiji. In aka jingina gado da ni da kai, sai ya ba da irin ma'anan da ya dace da
To amma Allah ya kalla, maganar da kake nan yayi saɓani ga yan tarika wanda suke gani manzo Allah ya fi ƙarfi a ce masa mutum. Bari in baka misali a wani ɗan ɗarikan da naji yake wa'azi. Yake cewa wata rana mala'ika Jibrin yana taɗi da manzon Allah. Sai a musu ya kaure tsakanin manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi da mala'ika Jibrin. Shi manzo Allah yana ce ya girmi mala'ika Jibrin, mala'ika Jibrin kuma yana ce ya girmi manzo Allah. To shine sai manzo Allah ya ce mishi, malamin ku fa yake faɗa ba ni ba ba. Sai manzo Allah ya ce wa mala'ika Jibrin, shin lokacin da aka halce ka lura da wani tauraro wanda ya fito a gabas ya yi shekaru 1000, sannan ya tafi yamma ya yi shekaru 1000, sannan ya je kudu ya yi shekaru 1000, ya je kuma arewa ya yi shekaru 1000? Sai mala'ika Jibril ya ce lallai na gan shi, daga nan kuma ban sake ganin shi ba. Wannan abin da kake magana lokacin da aka Halicce na ga wannan tauraro. Sai manzo Allah ya ce to ai ni ne. Sai Jibrin sai durkusa ya ce a gaishe ka dottijo.
To yanda ka ce malamin mu ya faɗi wannan magana, muƙaddara zan dawo kan wannan magana. Haka misali zan ce malamin ka kai ma maka irin wannan hanya ya ce siyasa ta fi sallah. Malamin ka ya ce jefa ƙuri'a ya fi aikin hajji. Malamin ka Karasa ko in koma bayani na?
yayi bayani. A yayi bayani shi
ne. To bari isa. Na ɗaya dai kaga malamin mu wane? Akwai malaman turmi, akwai malamai masu amsa suna. Yau inda ka ji wannan maganan wurin Shehu Sharif Ibrahim Sale ko Shehu Dahiru Bauchi ko manya-manyan shekunan mu da muke da su, sai su zama hujja. Amma cikin kowace al'umma akwai mutumin da ya isa ya zama hujja, akwai mutumin da bai isa ba. Na biyu kenan. Na uku, wannan hadisin da kake ƙoƙarin ka raina, wannan maganan da aka kawo din magana ne, hadisi ne amma yana da rauni. Wato hadisi ne, shi ko hadisi mai rauni barin Ko da yake raunin shi mai tsanani ne.
Yawa.
To amma akwai hadisin ingantacce wanda yake da wannan ma'anan.
Eh, to akwai hello, kar kuɗin kai kare, muna jin ka.
Hello, salamu alaikum.
Amin, alaikum salam.
Ina yi wa malam barka da zuwa, amma ina da tambaya guda ɗaya.
Allah ya sana sani.
Eh, tambaya na shine, duka suna cewa suna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma sahabbansa. Wannan soyayyen ya yi zurfi har ya kai ga suna son waliyansu. To menene dalilin da yasa suke son makiya abun nan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Misali, zaka ga idan ana biki na maulidi, sai ka ga 'yan ɗarika sun haɗu kuma da 'yan shi'a. Kuma kowa ya sani 'yan shi'a ba sa tare da Sayyidina Abubakar, ba sa tare da sauran sahabbai, har ma Aisha zaka ga sa kariya a ce wai Aisha matan Annabi.
Waliyadu billah,
To wanda da sun haɗa ra'ayi ne ya sa suke tare da su, ko sun manta wannan sharaɗin? Sannan tambaya na biyu, a wata ko ta sauraro na. Ita da ƙungiya ce, ba hali a yi musulunci dole sai an yi ƙungiya ne?
To, na ji tambayan biyu.
Wannan shi ne tambaya.
Alhamdulillah. Tambayan shi na farko, duk da ɗazu muna cikin magana mai muhimmanci, amma zan koma ka bani dama in amsa tambayoyin nan.
To bismillah.
Tambayan shi ta farko, soyayyar sahabbai na yan shi'a ba su son sahabbai, wannan gaskiya ne. Amma ɗan uwa, ina son ka zurfafa karatu a Musnadul Imami Ahmad. Sayyidina Rasulullahi farkon shigowar shi Madina, zuwa yayi ya zauna ya ce ina Yahudawa, ina kafirai mabauta gunki, ina Khazraj da Aus, ina muhajirun, ku zo mu yi agreement, mu yarjejeniyan zaman lafiya. Aka zo aka zauna, ya ce to a rubuta, wannan shine abin da Muhammadu dan Abdullahi manzan Allah da muhajirai da ansar da Yahudawa mazauna Madina da kafirai suka yi yarjejeniya a kai cewa su ‘yan mazauna ne tare, za su yi zumunci kuma za su yaƙi wanda ya yaƙe su. A nan inda za a jefa irin wannan tambayar sai a ce kuma me ya haɗa manzon Allah yarjejeniya kuma da Bayahude da kafiri? Shi kowane mutum ɗan adam ma ba ɗan shi'a ba, za ka haɗu da shi a abin da ya haɗa ku, ka rabu da shi a abin da ya raba ku. In an zo maganar manzon Allah ya ce shi masoyin manzon Allah ne, muna hukunci da zahiri, za mu haɗu cikin nan. In ya taɓa Sayyidina Abubakar za mu ce kul, ba mu ba ka anan. Dan shi'a, dan izala, ka ce kai masoyin manzon Allah ne, muna tare da kai anan. Kana taɓa waliyi bawan Allah salihi ko wani daga cikin jinin manzon Allah, sai da Fatima ko Sayyidina Ali, dan dukkan suna sibiyin ne su ma, sai mu ce kul, ba mu tare da kai anan. Wannan shine ka'ida.
To yanzu
Magana kan dariƙa ƙungiya ce.
Eh, ƙungiya ce.
Dariƙa ba ƙungiya ba ce. Wannan rashin karatu ne. Ƴan uwa, ya kamata karatu yana da ahalinsa, yana da wurin da ake zuwa a yi, yana da masu shi. Ɗariƙa ba ƙungiya ba ce, hanya ce. Watan duk ɗariƙun duniya da kake gani abu ɗaya ne. Istighfari ne da salatin annabi da la ilaha illallah. Kowa yana da irin salon da ya ɗauka yana yin wannan abin. Kuma kana so ka ce su ne manzon Allah bai yi ba? Wata in kana so ka ce, kamar yanzu misali ya ce dan me mutum zai yi malikiya, a yi musulunci mara kawai. In ka ce to me a malikiya ba dai na koyar da fiqh, sai a ce ai wannan duk abin da manzon Allah ya koyar ne. Na'am, su ne abin da manzon Allah ya koyar. Haka istighfari shine abin da manzon Allah ya koyar, salatin annabi shine abin da manzon Allah ya koyar, la ilaha illallah shine abin da manzon Allah ya koyar. Illa kawai aka sami suna aka sama aka ce wannan suna yi ta irin yanda wane yake yi, watan adadi kaza sannan kaza sannan kaza, shine kawai abin da ake.
A garba kalla a bayaninka.
Na'am.
Kana so ka ce yanzu kun kulle yarjejeniya ku ɗariƙa da Shi'a don ku
Mun kulle yarjejeniya har da Kirista don zaman lafiya.
Don ku yaƙi Izala. To me yasa ba za ku haɗa da Izalan a samu zaman lafiya ba?
Mun kulle yarjejeniya da ɗan Izala a matsayin mu na musulmai, 'yan uwan 'yan uwa a cikin musulunci. Mun kuma raba jiha da shi a lokacin da ya taɓa waliyai bayan Allah. Kowane mutum akwai abin da zai haɗa ku da shi.
Amma ba sa zagin waliyai ba. Su abin da suke magana, a daina daraja waliyai, ana kai su matsayin da Allah bai kai su ba.
Ai matsayin da Allah bai kai su ba ma ba a sani ba, balle wanda Allah bai kai su ba. Wanda Allah ya kai su ma ba a sani ba, balle ai maganan wanda Allah bai kai su ba. Ina zaka san kai yanzu matsayin da Allah ya kai gwamnan ka na jihar ka? Saboda ya fi ƙarfin ka. Na san yanzu har ka ji gaban ka ya bada saboda gwamna na ambata yana da girma a wurin. Amma Tijjani da ke da girma a wurina zaka taba mu.
Ni na ji ka faɗa.
Bari karasa, bari karasa. Watan kai yanzu baka san matsayin da Allah ya kai gwamnan ka da shugaban kasan ka ba, saboda sun fi ƙarfin ka. Ya za a yi kuma kai maganar sanin matsayin da Allah ya kai waliyin da yake gaba?
To ya idan ka zo ka ɗauki Katakore kana ɗaukaka shi ya fi matsayin gwamna da shugaban ƙasa?
Kaga ai za sai a ɗauke ka kurkuku.
To kai abin da kuke kenan ai.
Mahaukata.
Abin da kuke kenan, kun ɗauko waliyai yana fi suna bin sa sun fi sahabbai sun fi.
Wallahi ba wanda ya kai, ba wanda ya ɗauki waliyi ya kai shi ya fi sahabi. Don a cikin haka ma har sai da Shehu Tijjani ya faɗa karara yake cewa wanda suke zina a jefe su cikin sahabbai.
To a kara matsala, lokaci yayi a za ka tafi yaushe ne?
Ka bani minti ɗaya.
Eh, dama zan baka.
A jefe su cikin sahabbai sun fi dukkan waliyin duniya.
Yawa.
Komin matsayinsa, in ji Shehu Tijjani a cikin Jawahirul Ma'ani.
To shikenan, a yaushe za ka tafi a karama kalla?
Insha Allah ina sa ran gobe.
Allah sarki. Ai ni na fi so da kana nan zan sake biyan 50,000 don ka zo mu hira lokaci na shirya. To kai kira na ƙarshe zuwa ga mutanen Adamawa.
Kiran da nake na ƙarshe zuwa ga mutanen Adamawa shine ɗan uwa mu girmama juna, mu so junanmu, mu kalli wata ka'ida da Imam Hassan al-Banna yake faɗi cewa mu zo mu tarayya cikin abin da ya haɗa mu, sannan abin da ya raba mu ko mu ma junan mu nasiha ko mu ma junan mu uzuri a ciki. Kowa kuma bai zama ilimi shine ma'aunin mu, ba cece ku ce ba. Duk abin da yake da saɓani, yake da rikici, insha Allah in an koma wurin malamai za a warware shi cikin kwanciyar hankali, cikin fahimta. Wata mu mai da abin zuwa ga Allah da manzansa da malamai, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa in tanaza'tum fi shay'in ɗin nan farudduhu ila Allah wa rasuli wa ulil amri minkum. Wannan ulul amri sune malamai. Mu mai da abubuwa zuwa ga malamai, wallahu a'lam.
To akrama kallah, mun gode, Allah ya sauke ka lafiya. Ma sauraron mu, a nan muka ka ƙarshen shirin. A madadin kowa da kowa, a kada kona da musan ku ke sai gobe.